نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, a wannan katafaren masallaci na Juma'a a sabuwar Jami'ar Bayero, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan gagarumar lacca da hukumar wannan masallaci ta shirya na maraba da Ramadan, wanda ta sawa suna mu'amala a cikin addini ko mu'amala tsakanin mutane, wanda kuma ta zaɓo babban malami hamshaki bajini a cikin ilimi da kuma yake da kyakkyawar sanayya da kuma bincike mai ƙarfi akan harkar mu'amala ɗin, ta danƙa masa. Allah ya saka muku da alheri. Kawai abin da na ji ba daɗi, na ga gashi malam ya ɗauko bayanai masu yawan gaske, wanda wannan topic ɗin wallahi idan aka bar shi a awa 1 ko minti 50 ba a ba shi haƙƙinsa ba. Ya kamata malam a ba shi kwana 2 ko 3 yana yi. Na tabbatar da za a ce a zo a yi wannan lacca a kan wannan mu'amala ɗin a kwana 3, to kwana 3 ma ba za su yi sa ba. Da haka a gurguje ya ta tsallake wasu misalai da yawa da ya kamata ya kawo, amma saboda shi ma ya faɗa ya san ba za a ba shi lokaci wadatacce ba. Kuma dama shi ne tsarin lakcoci na zamani, sai a gayyaci malami tuntunin wajen wata guda, a ba shi dama ya je ta bincike ya research. Ana zuwa sai a ce awa 1. Mai ta'aliki shi ma duk an fitine shi, an ce ka zo, ka zo za ka yi ta'aliki, an zo shi ma sai a ce minti 10. So kafin ka taso da ba an rugurguje duk abin da za ka faɗa. Ina addu'a ta musamman ga shi malaminmu kuma jagoranmu, Sheikh Al'allama Al-Mufawwa Al-Mubajjal Aminu Ibrahim Daurawa. Allah saka maka da alkhairi dangane da wannan gudunmawa da ka bayar. Allah ya sani da ba dan kawai dai an ce na zo na yi ta'aliƙin ba, da ba wani ta'aliƙin da zan yi, saboda shi ma lokacin bai ishe shi ba. To duka wannan muƙaddimar da na yi baya cikin minti 10 da aka bani. Malam a cikin karatunsa na rasa ina zan kama, wato wata hikima ya yi, duk wata gaba da shari'a take buƙatar a yi mu'amala a ciki sai da ya ƙoƙari yana ta faɗa, yana ta faɗa, yana ta faɗa. Saura ƙiris ya ce mana kawai gaba ɗaya addinin ma dukan sama mu'amala ne. In kun lura, ba wani misali da bai kawo ba. Ya taɓa mata, ya taɓa miji, ya taɓa ɗa, ya taɓa kaza, ya taɓa malami, ya taɓa ɗalibi, ya taɓa ko ina akwai mu'amala. Da haka ni abin da zan rufe da shi cikin 'yan mintunan da suka bani shine zan ɗauki misalai ne kawai zan ɗauka a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kyakkyawan mu'amalarsa, wanda malam ya kakkawo su a cikin misalai. To zan taƙaice yaya annabi ya gina mu'amalarsa har Allah ya sa ya samu tasirin yaɗa addininsa, musuluncin nan ya shiga ko'ina, da wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba ya san me musulunci. Ya ishi musulmi alfahari cewa ba wani wanda zai ce bai san musulunci ba, sai dai ya ƙi bansa. Na farko dai tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ra'afatuhu wa shafaqatuhu, tausasawarsa da jin ƙayinsa ga wannan al'umma ɗin, ita ma mu'amala ce. Shi yasa Allah ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lan faddu min hawlika. Yace fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Idan kun lura da wannan aya, Allah ya nuna manzon Allah mai ra'afa ne, mai rahama ne, mai shafaka ne, mai jin kai ne, mai tausayi ne. Kenan yana daga cikin mu'amala kyakkyawa tsakanin mutum da ɗan uwansa ya zama mai tausayi, mai tausasawa. Kuma malam ya ba mu misalai a kai. Kar ka zama mai kuntatawa, mai matsayawa.
mai toshewa, a'a, ka zama mai yalwatawa. Kuma yalwatawanka da sauƙaƙawanka shine zai nuna cewa kai ɗin mai tausayi ne, kuma shine zai sa mutane su kasance tare da kai. Shi yasa Allah ya ce da Annabi, walau kunta faddan ghalidhal qalbi, da kana da kakkausar mu'amala, da zuciyarka kakkausar zuciya ne, da baka da tausayi, baka da rahama, da mutane sun baje ba za su bi ka ba. Ayar abin da take so ta ce mana, duk mutumin da Allah bai bashi kyakkyawan mu'amala ba, ko ya fi kowa kuɗi, ko ya fi kowa kaza, wallahi mutane sai sun gudu masa. Wannan shine sunan rayuwa. Ya kamata ku tambaya, me yasa ɗa jariri kullum yake maƙale wa uwarsa? Saboda tana haƙuri da shi, ta ba shi nono, yana shan nono, yana jin yunwa, yana kuka, ta ɗauko shi ta sa shi a ƙirjinta. Amma bawan Allah nan in ya gama shan nono nan sai cije ta, ta ce wayyo ka cije ni, amma ba za ta iya marinsa ba saboda linta lahum ɗin, tana da tausasawa. Ta goye shi, ta yi ado, ta yi kwalliya, ta sa koda, tana jiran mai gida ya zo, ta ɗan goya shi ya kuka, ya daina kuka, ya ɗan yi bacci kafin mai gida ya zo ya tsuna mata fitsari. Wannan atamfar da ta yi kwalliya wa mai gida, amma wallahi in ta zo kwantar da yaron nan sai ga ta lallaba ta ajiye shi a hankali, saboda linta lahum. Tana da sauƙi, tana jin yunwa sai ta je ta dafa abinci ta bawa yaran su ci su goshi, su kwanta su yi bacci. Ita daga baya ta zo tana cin kanzo. Da yawa iyaye sun yi wa 'ya'yansu haka. Da haka ya ku al'umma, ku zama masu tausasawa, kar ku zamanto masu wato asalibul unfi wal shiddati, masu tsanantawa, masu kuntatawa, wal ghilza. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama Allah ya bashi sauƙaƙawa, shi yasa ya zama addinin sa karɓaɓɓe. Abu na biyu, abin da yake nuna mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama mai tausayi ne, mai rahama ne. Yanzu ku duba baffansa Abu Talib. Wannan duka mu'amala ne. Wannan kuma zaka iya sa shi akan mu'amala dangane da babban mutum wanda yake kan bata. Cewa akai ka rena shi, cewa akai ka zage shi, a'a, addinin musulunci bai zo da wannan ba. Duba baffan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baban Abu Talib, baban Aliyu. Duba yadda ya taimaki Annabi, duba kyakkyawar mu'amala da yau Annabi, duba yadda Annabi ya ƙoƙari yi masa sakayya da kyakkyawar mu'amala. Shi ma ya riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tankar mahaifinsa, shi ya haife shi. Duk wani abin da ka sani ana iya wa ɗan adam na kyautatawa, wato Abu Talib ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Amma kash, bai musulunta ba. Lokacin da ya zo ƙarshen rayuwarsa, manzon Allah sallallahu alaihi ya je kai ziyara, yana tausayin yaya dattijon nan zai mutu a cikin wannan yanayi bayan ga wahalar da ya yi a kan shi. Ya taimaka masa, ya matso da shi, ya yi hatta auren da zai ji Nana na Khadija, shi ne fa ya je nemo manzon Allah aure. Shi ya yi hudubar, hatta hudubar da ya yi lokacin da Annabi zai auri na Khadija duk tana nan a rubuce. Manzo Allah ya je ya same shi, manya-manyan Qurayshawa kafirai sun kewaye shi, ba lafiya, dattijo zai mutu. Yace ya am qul la ilaha illa Allah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Ya bafana, ka ce la ilaha illa Allah. Kullum abinda nake da buƙata ka ce la ilaha illallah kawai, wata kalma ce zan tsaya maka a wajen Allah, sai Allah ya saka a cikin rahamarsa. Manya-manyan bayan Allah nan da suke kusa tare da shi, Qurayshawa waɗanda suke kan addinin, suka ce yanzu kai Abu Talib zaka kyamaci addinin babanka? A targabu an millati Abdul Muttalib, kyamar addinin babanka zaka ka zo ka ba addinin yara, addinin Muhammadu? Ya kalli manzon Allah, manzon Allah ya kalle shi ya ce ya am qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Ka rabu da su, ka faɗi la ilaha illallah, zan tsaya maka a wajen Allah. Dattijan nan ya kalle su, ya juya ga Annabi. Manzo Allah ya daɗa maimaita ya am, ya baffa. Ka ji ya baffa, duba mu'amala, duba shi fa manzon Allah ne, duba darajarsa, duba matsayinsa, amma yana iya buɗe baki saboda kyakkyawan mu'amala da manya ya ce ya baffa qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Da ƙarshe dai dattijon ne ya ce ana ala millati Abdul Muttalib. Manzon Allah ya fita daga wajensa hazinan ka'iban, yana cikin bacin rai, yana cikin damuwa. Allah ya saukar da innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Ya kai Muhammadu, ba kai kake shirye da wanda ka so ba, Allah ne yake shirye da wanda ya ga dama. To wannan kaga mu'amala ce da Annabi yayi wa wannan dattijan. Ko ba komai, ko ba komai ya nuna mana wani model ya ya kamata mu ga duk wanda ya mana mutunci.
Duk wanda ya mutunta ka a rayuwa yana cikin kyakkyawan mu'amala, kai ma kai ƙoƙarin ka ga ka mutunta shi ko ka mutunta 'ya'yansa. Ku duba tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yaron nan mai masa hidima ba Yahude. Ka duba mu'amala mala, duba yadda Qur'ani ya ce magana akan Yahudawa, duba yadda Qur'ani ya yi bayani akan wato gabasu: latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu Yahuda wal ladina ashraku wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Duba Yahudawa: walan tarda anka al yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Duba abin da Yahudawa suke a tarihi a baya ma zuwan Annabi Musa, kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma yau Annabi ya ɗauki yaro ba Yahudi yana masa hidima, ba musulmi ba ne, amma ya yaron nan ya rashin lafiya, ba lafiya, Annabi da kafarsa, saboda mu'amala da kafarsa. Duba darajar Annabi, duba girman Annabi, duba matsayin Annabi. Ba irin ka ba kai ba yalla bai a ce kai baka zuwa taziya, sai dai in an yi mutuwa a je a gaishe ka, ko wani bai da lafiya kai za a je a gaishe ka. A'a, Annabi takawa yake ya je da kafarsa. Yana zuwa ya tarar da shi gaban iyayensa, ya ga yana cikin wani yanayi marar daɗi, kamar yadda Anas ɗan Malik ya ruwaito mana, ya ce wannan gulamun ne kana yakhdumu annabi sallallahu alaihi wasallam, yahudiyyun yakhdumu annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ga manzon Allah ya zo yana gaishe shi, sai ya tsaya a daidai kansa, ya zauna a daidai kansa, sai ya ce da shi: "Aslim, ka musulunta mana, ka bari ka mutu a haka, ka musulunta, aslim." Yaron nan ba Yahude fa nazara ila abihi, kawai sai kalli baban shi. Ma'ana, yaya ina ba Yahude zan bar addinin Yahudanci in zama musulmi? Sai kalli babansa, baban yana gurin. Sai uban shi ma sai yayi dattaku, sai yayi mu'amala, sai ya kau da kai, sai ya ce: "Ati Abul Qasim, kai da'a wa baban Qasim Muhammad dan Abdullahi." Kawai yaron nan sallallahu alaihi wa sallama, kawai yaron nan sai ya kalma shahada ya karɓa. Manzon Allah sai ya fita cikin farin ciki yana: "Alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, na gode wa Allah da ya kuɓutar da wannan mutumin daga wuta." Ka duba fa mai wannan aqidar wuta ne zai shiga in ya mutu, amma Annabi ya haƙura yana mai mu'amala. Kaga yana da kyau mu musulmi mu rinka fahimtar abubuwa lokaci bayan lokaci. Wato akan yi siyasa wani lokacin na zamantakewa da wani wanda ba musulmi ba. Ku kyautata mu'amala da su, ba don koyo ba, don ku isan musu da saƙo, ba wai don kun yarda da addinin su ba, ba wai don kuna son su ba, ba wai don kun aminta da aƙidar su ba. A'a, ina maka mu'amala ne mai kyau don ka gane addini na mai kyau ne, don ka zo ka musulunta. Addinin Musulunci bai ce kullum mu gina al'ija, adawa, adawa, fada, gaba, iyayya, rashin sakin fuska, rashin mu'amala. Inda haka na Annabi zai je gaida ba Yahude, kuma ba dan suna samun amfani ba, har ubansa ya ce: "Akwai Abul Qasim." Mala, yaron nan sai gashi yana ba Yahudi ya zama musulmi saboda mu'amala mai kyau. To manzo Allah yana mu'amala har ga waɗanda ba musulmi ba. Manzo Allah yana da tausayi da rahama. Ta hanyar mu'amalarsa aka gane Qurayshawa sun ji daɗin mu'amala da shi. Qurayshawa wanda suka yi ta faɗa da shi, Qurayshawa da suka kore shi daga Makka, Qurayshawa da suka ce ya fita baƙo ne shi, Qurayshawa da suka yi kaza, sun manta cewa shine tushe, shine asali. Amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wallahi sai da ya musu mu'amala mai kyau. Allah ya ce a shi manzon Allah ɗabi'arsa ga kowaye da yake tare da shi cikin siyasar zamantakewarsa, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum, sai kuma ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim. Da Allah ka duba Qur'ani, azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai bata muku, zai bakanta muku, to wannan abu ne mai wahala, abu ne mara daɗi gare shi. Kenan yana daga cikin mu'amala a matsayinka na shugaba ko malami ko jagora, duk abin da zai bakanta wa mabiyanka ko zai cutar da shi, ka ji baka so. Kar ka rinka farin ciki yayin da dan uwanka ya shiga cikin kunci ko matsi ko damuwa. Kar kuma ka rinka matsewa. Yanzu malam cikin abin da yake faɗa, na san bai samu lokaci ba, yana cewa ka wuce masa gaba idan in kai magana za a yi masa. Abin da yake nufi, a cikin ku akwai wanda Allah ya musu alfarma, ba za su kashe ko kwabo ba, ko taro ba za su kashe ba, magana kawai za su fitar da wani daga yunwa.
Takarda kawai wani zai rubuta, ya rantaba hannunsa, ya sa stamfinsa, ya yaye wa wani talauci a rayuwarsa. Wallahi malam, akwai mutanen da Allah ya musu alfarmar da ina tabbatar maka takarda kurin in ya rubuta maka ya baka je wani guri, ya ma manta ya rubuta maka, ya yaye maka damuwa. Kai ma zaka yaye mutum 1000 damuwan nan. Amma me? Saboda rashin mu'amala sai mutum ya danne damar da Ubangiji ya bashi da zai taimake wani ba. Kai yanzu ba a taimakon wani, kai Allah ya taimake ka. Kai yanzu ba a jan wasu a ɗaga wasu, sai Allah ya maka. Kuma an taɓa yin rayuwa a duniya kai aluja kullum kai ne a sama, wani bai taso ba, ba za ka taimaki wani ba, ba za ka agaza masa ba. Kuna nan Allah ya ba ku dama, wasu na ɗaga ɗan uwansu, amma ku ba ku iya ɗaga naku. Ku kullum sai baƙin ciki, ku kullum sai ɓacin rai, ku kullum sai damuwa. Wani yana ne yana ta buge-buge nemo ofa da zai ba wa mutane aiki. Kai kuma mara kirki, idan ka samo ofar, saboda baka da mu'amala, sai dai ka sa mata kuɗi ka ce miliyan 5 5 ce, duk mai saya ya zo ya saya, wanda ba zai saya ba ya bari. Ku gyara. Da haka yana daga cikin mu'amala ka wuce wani gaba ka taimake shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mutum ne mai tausayi, mutum ne mai jin kai. Kuma misali daga cikin abin da malam ya gaya mana, ina jin ka, ina kuma sane da kai, ni ma ba zan tsaya ba, ka zo ka tsaya a nan gurin tukunna. Yawwa, tawadu'u, malam ya kawo mana maganar tawadu'u. Daman shi wannan da gangan kwamitin masallaci suka sa shi, daman takura wa malamai yake, kun gan shi nan ba wa Allah. Tun da na zo yake mana bala'i a gurin nan, wai limaman juma'a kuna inuwa ba ku san ana rana ba, kuna ta inna alhamdulillah. Wannan fa shine sallaman da ya mun. Akwai tambayoyi ma malam zai amsa tambayoyi. Daga ƙarshe abin da zan tsaya a kai shine tawadu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam ya kawo mana cewa manzon Allah rajul mutawadi, yana da gangan da kai. Ma'ana saƙon shine yana daga cikin kyakkyawan mu'amala kankan da kai. Idan an ce tawadu'u, ba ana nufin wulaƙanta kai ba, ba ana nufin mutum ya ja kansa ƙasa ba. Tawadu'u yarfa'ukumullah, ku kankan da kanku sai Allah ya ɗaga ku. Wato tarihi ya tabbatar duk shugaba ko duk wanda yake da wata falala kuma yake kankan da kansa, to falalar ƙaruwa take yi. Kamar yadda yau da gobe ta tabbatar duk mutumin da yake da matsayi da ɗaukaka a cikin mutane, sai ya bari shaiɗan ya rinjaye shi akan wannan matsayin, ya nuna wa mutane shi ne matsayi ne, ya ƙi ya bari Allah ya nuna wa mutane matsayinsa, ya ce shi zai nuna wa mutane shi ne mai matsayi. To a lokacin kuma mutane za su gane cewa wannan mutumin neman matsayi yake, mu kuma bari mu sauke shi ƙasa. Daman dai ƙarshen abin dai ai ana yi ne don mutane su ce maka kayi, ko su baka, ko su ɗaga ka, ko su yi kaza. To da ka bari Allah ya sa masu son ka da girman ka a cikin zukatansu, ba wai kai za ka yi yaƙi ka nemi wannan ba. Wannan ƙoƙarin yaƙi ka nema shine kuma abin da malam ya gaya mana zai sababa maka girman kai. Duk wanda Allah ya jarabe shi da girman kai kuma ya shiga cikin masifa da wahala. Da ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi ta da'awa a Makka, ya nuna tawadu'unsa, da tawadu'unsa ne yasa duk mutanen Makka majoratin su wanda suka yi musulunta suka karɓi da'awarsa, suka yi imani. Ba wai dan yana ba su kuɗi ba, ba wai dan yana raba musu abinci ba, a saboda mutum ne mai sauƙin sha'ani. Malam, ko a hadisi an gaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yarinya ƙarama a Madina tana iya kama hannunsa ta ce rakanin unguwa. Karamar yarinya, yan wasa masu wasa ba, sai ta riƙe shi ta ce rakani, kuma sai raka ta. An gaya mana manzon Allah yana yi wa mutane, yana yi wa yara ƙanana sallama in yara suna ƙwallo, suna guje-guje, suna wasa. Na ce ƙwallo ne misali, kar wani ya je ya yanke gurin ya ce kaza, kun san ana yanke yanke. Yawwa, Allah ya gata wala ya ce kaji ba wallahi ƙwarai kaji sai kaji cewa yaran annabi suna ƙwallo. Eh, to misali na faɗa yadda za ku iya ganewa, ba wai ina nufin a kaza kaza ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yin wannan. Kuma idan an zo cikin sahabbai ana cewa ba a ma ganewa ya shi annabin. Sau da yawa bako idan ya zo bai san shi ba, saboda tsabar mu'amala mai kyau da tawadu, wallahi ba sa gane shi. Riwaya ta zo ingantacciya cewa idan algharibu ya zo ba zai gane waye ba. Dimam ibn Salaba ya shiga gurin wato a manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wata rana, sai ajiye dabbarsa a masallaci. Sannan sai ce wa mutanen da suke masallaci sahabbai, ya ku sahabbai, ayyukum Muhammad wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, Wai a cikin kuku, wai waye Muhammadun nan, waye annabin nan? Zuwa yayi faurin annabi yana neman sa, amma saboda tsabar tawadu'unsa da kankan da kansa aka kasa gane shi a ciki. Yace wai waye Muhammadin a cikin ku? Sai aka nuna mai, aka ce kaga hadha rajulu al-abyadu al-muttaki'u, kaga wancan mutumin, farin mutumin nan da ya ɗan gida, ai shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya je wurin sa, wani ya zo yana neman annabi sallallahu alaihi wa sallama bai gane shi ba, kuma ya ji ana cewa ai alamarsa akwai tambarin annabta a gadon bayansa a nan gurin. Da ya zo ya lallaba ya zo bayansa, manzon Allah yana hadisi yana zantar da mutane, sai ya fusge dan mayafin. Da ya fusge mayafin sai gadon bayan annabi kafaɗarsa sai ta sauka, sai gashi Muhammadun Rasulullah a rubuce. Shi daman ya zo ya tsegumi ya tabbatar da shin annabin da gaske ne. Annabi ya juya ya gan shi ya yi dariya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma manzo Allah yana zama da miskinai, yana zama da yara, yana zama da mata, yana zama da ƙanana, yana zama da mabukata, yana cin abinci tare da su. Wani taimaka ma bar maka minti 2 dan ka je kai taliƙin ka kaiwa. Abin da ya faru daidai Allah shi ba mu lada, abin da ne kuskure Allah mana afa. Kaga abin da nake gaya muku, kaga wannan takardun ga sanan na ɗibo su zuwa ne in zo in juye muku su gaba ɗaya wallahi. Amma kaga wannan mutumin ya mala Allah shi albarka, Allah ya saka da alkhairi, wa faqakum Allah barakallahu fikum, shukran jazilan, masha Allah. Bukatar ka ta biya.